Da kuke so ku ɗauko na ku nuna ku taka 'yan Nijar, ba za mu lamunta da shi ba. Duka wannan cin mutunci ya taso ne bisa wani dalili? Bisa dalilin raƙumma da aka kama waɗanda suke ma manoma ɓanna. Yau raƙumman kuma mun ga masu sun to sun yi bidiyo suna cewa ma da Najeriya ne makiyayin ya taso. Ta ne za a yi ɗan wata ƙasa ya shigo ƙasar Nijar ya yi ɓanna ko kuma ya taka doka, ku dibin a ƙyale shi a tsura mai ido saboda ana tsoron ku? Ku su waye? Waye ku Larabawan? Dan saboda kuna ganin 'yan Nijar ma waɗannan munafukan malumman sun samu 'yan Nijar akai cewa Balarabe shine wani a duniya. Balarabe ba kowa ne ba. 'Yan Nijar, kwalkwale kunnen ku kun shi da kyau. Balarabe ba kowa ne ba. Wannan yaudara ita ce aka zo muku da ita.
Eh, da zafi zafinta rikici fa yana ci gaba da kaurewa tsakanin 'yan gwagwarmayar Nijar da kuma wasu Larabawan da suke mazauna Nijar ɗin, amma sakamakon wani rashin jituwa da ake samu. Inda ba ma Larabawa mazauna Nijar kaɗai ba, za ku ji dai abubuwa da yawa dangane da su waɗannan Larabawa da irin abin da ya faru, inda har ta kai ga kaji ko kun ji irin abin da shi wannan ɗan gwagwarmaya yake ƙoƙarin mai da martani a kai. Da haka wannan rigima fa ta yi zafi kuma ta ɗauki wuta sosai. Da ku mu cikin bidiyon domin ji da gani yadda al'amuran zai kasance. Sannan za mu kawo muku bidiyon da yake da alaƙa da murna da ranar Hausa. Da haka in dai kai Bahaushe ne ko mai jin yaren Hausa, ko da kai asalinka ba Bahaushe ba ne, to in dai kana jin yaren Hausa kai ma ta shafe ka. Kasance da mu cikin wannan bidiyo domin jin abin da muka zo muku da shi. Baya ga nan akwai sauran rahotanni masu muhimmanci. Muna muku fatan alheri.
Ƙasar Nijar ba ƙasa ce ba ta Larabawa, ƙasa ce ta baƙaƙen mutane. Kenan don haka Larabawan da muke ganin suna son su yi muna shishigi a ƙasar Nijar su kiyaye. Nijar da sun ka sani a da ba ita bace ba a yanzu. Sabon bidiyo da ya fito na kwana-kwanan nan wanda aka yi gaban gwamnan Agadez na cin mutunci zuwa ga al'ummar Nijar, musamman baƙaƙen fata, wanda wannan abin ba za mu lamunta da shi ba. Gwamnan Agadez, in kai ka saki jikinka, ka lusarantar da kanka, ka bari kowane kare da doki yana gayin magana iya son ran shi gaba gare ka, to mu ba za mu yadda da wannan cin mutuncin ba, ba za mu lamunci da wannan cin kashin ba. Duk ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasar Nijar yana tasowa ne daga cikin jihar Agadez, sannan ya shiga wani sassa na cikin ƙasar Nijar. Kama kan makamai da muke magana waɗanda ake yaƙa ƴan Nijar, kama kan ƴan ta'adda, musamman waɗanda ƴan tawaye ne ko ƴan ta'adda ne, waɗanda kwana-kwanan nan mun gani wani gurbi na ƴan ta'adda suka yi haɗin kai a cikin jihar Agadez, suka yi bidiyo suka yi Nijar barazana na cewa sun haɗe kansu za su yaƙi ƙasar Nijar. Kwanaki an yi zanga-zanga ta makiyaya inda suka ce ba su yarda da noma ba. A cikin jihar Agadez aka yi wannan zanga-zangar. Ba mu ga gwamnan Agadez ka ɗauki wani mataki ba. Ƴan Nijar, hasashen da muke, binciken da muke yi na cewa na fitar ƴan Nijar da ake yi yana tasowa ne cikin Agadez. Kar ku yarda ku kuskure ne ya tabbata gaske ne. Muddin an ka yi bincike an ka tabbatar da cewa duk wani tashin hankali da sassan ƙasar Nijar yake faruwa yana da sa hannu a cikin jihar Agadez, magana ta gaskiya za ku ji ba daɗi. Wanga mutumin da ya fito ya yi bidiyo na cin mutunci zuwa ga al'ummar Nijar, ya fito ya nuna cewa Kadafi ya kwatar ma Larabawa inci a ƙasar Nijar. Wani inci ne Kadafi ya kwatar ma Larabawa a cikin Nijar, wanda 'yan Nijar ba san da wannan maganar ba in ba ta bakin ka ba? Kuma ka fito ka nuna cewa kamata yayi ya zan ana darajantar da Larabawa, ana girmama su a ƙasar Nijar. Wani daraja ne aka Larabawa a duniya kuke so a baku wannan daraja a ƙasar Nijar? Ni dai a nau kallo, Balarabe takalmina nake takawa ya shi daraja a duniya. Wace daraja ce kuke so? Dan kun samu waɗannan malumman munafikai kullum huɗu ba su ta ƙare cewa malumma annabawa su ne suka zo da addini da Qur'ani, shine kuke son mu mu bi ku? Ba matasan yanzu ba, ƙarya kuke. Matasan yanzu sun gane cewa a duniyar ne in kana neman ƴan ta'adda, in kana neman munafukai, Larabawa ne. Kuma ƙasar Nijar ba ƙasa ce ta Larabawa. Babu gari ko guda a ƙasar Nijar na Larabawa, babu yanki ko guda, ko da a ce maka yau girman kare ne, kasan metar kare, babu na Larabawa a ƙasar Nijar. In kuma akwai mutum wanda ke da ja da suke ga wagga magana ɗan gaske yi, in ya ce shi Balarabe ne na asali kuma ɗan Nijar, ya kawo mana kakin nan shi biyu waɗanda sun kasance Larabawa ne kuma ƴan Nijar ne. Kakin ne biyu, ba sai mun jira uku ba, biyu kawai sun isa. Ka kawo mana su, ka ce mana Larabawa ne na Nijar kuma yanki kaza kuma gari gari kaza suke. Babu. Kenan wannan faɗar da kuke so ku ɗauko na ku nuna ku taka ƴan Nijar, ba za mu lamunci da shi ba. Duka wannan cin mutunci ya taso ne bisa wani dalili? Bisa dalilin raƙumma da aka kama waɗanda suke ma manoma ɓanna.
Yau raƙuman kuma mun ga masu sun fito sun yi bidiyo suna cewa ma da Najeriya ne makiyayin ya taso. Ta yaya ne za a yi ɗan wata ƙasa ya shigo ƙasar Nijar ya yi ɓanna ko kuma ya taka doka, ku dibin a ƙyale shi a tsura mai ido saboda ana tsoron ku? Ku su waye? Waye ku Larabawan? Dan saboda kuna ganin ƴan Nijar ma waɗannan munafukan malumman sun samu ƴan Nijar akai cewa Balarabe shine wani a duniya. Balarabe ba kowa ne ba. Ƴan Nijar, kwalkwale kunnen ku, kun ji da kyau. Balarabe ba kowa ne ba. Wannan yaudara ita ce aka zo muku da ita har ya sa Bazoum ya shiga cikin zuciyarku, ana nuna muku cewa ai shi Balarabe ne, ai shi su ne Alƙur'ani ya zo ta wajen su ne kaza. Ba komai ne ba Larabawa a duniya, ba komai ne ba. Komai ba komai ne ba. Kenan dan haka wannan yaudarar ta tsaya daga yau. Malumma munafukai masu wa'azi kullum suna nuna ma ƴan Nijar cewa Laraba su ne wani abu, ku tsayar da haka. Mun gane ba komai ne ba, kuma mun san su. Mun san su, ba kowa ne ba, komai ne ba. Kenan kana magana cewa yaren ƙasa da ya kamata a sa, har kana magana cewa ya kamata a saka Larabci. Wayan da kuka yi Mauritania, wayan da kuka yi ma Sudan, shi ne kuke so ku yi ma ƴan Nijar? A ɗauki Larabci a saka, ɗan Algeria ce Nijar ƙasar shi ce, ɗan Libya ce Nijar ƙasar shi ce, ɗan Mauritania ce Nijar ƙasar shi ce, ɗan Maroc ce Nijar ƙasar shi ce, saboda me? Saboda ana amfani da Larabci. Wannan wayan shi ne kuka yi Mauritania. To mu Nijar ba za mu taɓa yarda da wannan wayan ba, kuma tun kakin ku tashi da kwana mun karɓe ku tashi. Dan shi ne kullum muke kira ga matasan Nijar, kanku ya waye. Matasan Nijar, ku san duniya, kanku ya waye. Matasan Nijar, ku sani wannan wayon da ake so a yi muna, mun riga mun gane, mun falka. Babu wani Balarabe zai zakuwa ya muna fankama ya nuna cewa shi shine wani a duniya. Ku ku ne wasu a duniya? Isra'ila da Amerika ta gagare cikin ƙasashen ku. Ai Larabawa na asali, na asalin asali, mun san su. Ƴan Saudiya, ƴan Yemen, ƴan Oman, ƴan Qatar, ƴan Palestine su ne Larabawa a yanzu dai duniyar da ake ciki dai in kana neman cikakken Larabawa ƴan Palestine ne. Kenan da haka duk wani Balarabin da ya fito daga Libya, Algeria, ce maka shi Balarabe, ya ce ƙarya kake yi, kai Amazigh ne, ba Balarabe ba ne. Ƙarya ne, kun ɗauki yaren Larabci kun sa, mun yadda, amma ku ba Laraba ne ba. Kuma duk wanda ke da ja ya ce a Afirka gaba ɗaya akwai ƙasa ta Laraba, hito zana mu na yankin. Waɗanda Libya da su Algeria da ake ta Laraba ne, ba Laraba ne ba. Amazigh ne, sun ɗauki yaren ne sun sa. Haka suke son Nijar ɗauki wannan yaren ta sa a mallake a ce ai ƙasar Larabawa ce. Ba za mu taɓa lamunta ba. Ku kuma mahukuntan CNSP ku kama jikinku. Yanzu ku saurari wanga bidiyon ku ji magana da shi ke cin mutunci zuwa ga al'ummar Nijar. Kuma maluma ku to ku fassara ma 'yan Nijar wannan bidiyo kin. Na san da kun ji shi.
من حملة يهودية وثنية من قوم مرتدين عن الإسلام، هم يشوهوننا. العرب زكاهم الله عز وجل في كتابه، قال: إنا أنزلناه قرآنا عربيا، وقال أيضا: وكذلك نزلناه حكما، وكذلك أنزلناه حكما عربيا. وذكر الله عز وجل في القرآن العرب، اسم عربي في القرآن أكثر من 11 موضعا. أما الأحاديث النبوية فمنها الضعيف ومنها القوي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عز العرب عز الإسلام، وإذا ذل العرب ذل الإسلام. وقال أيضا: من غش العرب فليس منا. وقال أيضا: فمن غشنا فليس منا، لكي لا يقول البعض اختلط علي الحديثين. وقال أيضا: أحب العرب لثلاثة، لأن القرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، وأنا عربي. إذن قوما زكاهم الله عز وجل هم مزكون، ولله الحمد. أما قبيلة أقاف تدين بدين الإسلام 100%، تدين إيه؟ بدين الإسلام، وكل العرب في النيجر يدينون بدين الإسلام. نحن هنا.
Masha Allah, muna fatan al'ummar Nijar kun saurara da kyau, kun ji jawabin da ya yi. In ma ba ku gane ba, in kuna da maluma waɗannan munafukan maluma da ba su yi ta su 'yan Nijar jawabi cikakke abin da yake faruwa, kullum suna sa ma 'yan Nijar soyayyar Larabawa, ku sani ba komai ne ba kuma ba kowa ne ba a duniya. Don haka in ba ka fahimci abin da shi ke gai cikin bidiyon ba saboda Larabci ya yi, ka tura ma malaminka ko wani mai jin Larabci ya fassara maka abin da shi ke gai. Mahukuntan CNSP, sakacin da kuke yi da ɗauke kafa da wani barazana da ake ma al'ummar Nijar, wannan sakaci ne, laifin ku ne. Wanga mutumin ya kamata a ce gwamnan Agadez tun nan take ya ɗauki mataki a kan shi, amma ni bai yi ba, sai ya maida shi kamar matsayin abokin shi na hannun daman shi. Kenan cin mutuncin da ake ma al'ummar Nijar, gwamnan Agadez sa hannunka da yardar ka, sakacinka kuma da son abin da ake ma 'yan Nijar yake faruwa.
Wanda mu ba za mu taɓa lamunta ba mutum ka shigo ƙasarmu kai dibin ka taka mu ko ka ci mutuncin mu, ba za mu lamunta ba. In su manyan mu can shugabannin mu sun yarda da cin mutuncin da ake al'ummar su, wannan su ne suka yarda. Amma mu matasan yanzu, yaran yanzu, ba za mu taɓa yarda da wannan abun ba. Matasa kuma muna kiran da ku waye, wallahi ku waye. Sakacin da kakin mu suka yi, sakacin da uwayen mu suka yi, sakacin da ubannin mu suka yi, kan mu lamunci matasan yanzu mu yarda da wannan sakacin. Dan in mun yarda da wannan sakacin, ƙasar Nijar burin wasu al'umma ta ɓace, a hana noma a ƙasar Nijar. Kun ga zanga-zanga da suka ci suka yi kwanaki a hana noma, kuma gashi sun fara sa raƙuma cikin gonakin mutane. Kenan mu ɗauki mataki kuma mu tashi da kwanan da muke ciki. Balarabe ba ka da abin da zaka ga kuwa faɗa ƴan Nijar a cikin Nijar, babu shi. Babu, saboda Nijar ba ƙasar ka ce ba, Nijar ba ƙasar ta Larabawa ba, Nijar ƙasa ce ta baƙaƙen mutane. Baƙaƙen mutane su adda inci su yi mulki a ƙasar Nijar, su adda inci su ba wanda sun ga dama aiki a cikin Nijar. Babu Balarabin zai zakuwa ya ce yana da incin ya mulki Nijar, babu shi. Can baya mun yi jahilci mun zaɓi Bazoum, to wannan ya zo ƙarshe. Mun gode 'yan uwa. Yau ne ranar Hausa ta duniya. To muna yi dukkan wani Bahaushe barka da ganin wannan rana mai ɗumbin daraja da tarihi zuwa ga Malam Bahaushe. 27 da watan 7 ita ce ranar Hausawan duniya gaba ɗaya. Bahaushe duk inda kake, a ko ina kake a cikin duniya, wagga ranar mai daraja ta Hausawa, miye ka yi na ganin cewa ka nuna farin cikinka na kasancewarka Malam Bahaushe? Da gani ba tambaya dai kun sani na nuna muku na cewa ni cikakken tsantsan Bahaushe ne wanda ke farin ciki da alfahari da wannan ranar ta Hausa. Wanda ranar 27 da watan 7 na dukkan shekara har zuwa ƙarshen duniya ita ce ranar Bahaushe, kuma Bahaushe zai ci gaba da nuna wannan ranar ta cewa rana ce ta Hausawa. Ya kuka gani a yau, ya kuka ga shigata ta Hausawa da na zo in nuna muku? Kuma yau Hausawa za mu muku jan kunne kuma za mu muku jawabi abubuwan da daidai Malam Bahaushe ya kasance ya riƙe. Yau mun gani Hausawa mun saki al'adunmu, muna ƙoƙarin cewa wasu al'adun mun maida su cewa jin kunya ne mu bayyana ma duniya cewa al'adar mu ce. Wasu al'adun kuma muna dibin cewa a'a, ba su dace gare mu ba. Alhali al'adun Bahaushe tun farkon su har ƙarshe duka babu gurɓatattar al'ada wanda daidai Bahaushe ya watsar da ita. Su waye muke ganin al'adunsu suna so su ɓoye ma duniya su suwaye? Misali, akwai Gardawa masu wasa da kura ko wasa da maciji, waɗanda muke ganin suna ɗari-ɗarin nuna ma duniya cewa su suwaye. Wannan ba abin kunya ba ne, wasar ku ce, al'adar ku ce, a haka ku nuna ma duniya. Abu na biyu, akwai ƴan tauri, yan gargajiya kenan, waɗanda muke ganin gaskiya su ma suna nuna ma duniya ɗari-ɗarin su nuna ma al'umma su suwaye. Al'ada ce wadda ake alfahari da ku, kuma ku bar jin kunyata. Da sauran al'adu, in kun san al'ada da kun ka san Malam Bahaushe da ita wadda kuke ganin shekarun na baya ta ɓace kun bar ganin ta, ku rubuta mana ita a commentaire ko kuma ku yi bidiyo na musamman ku nuna ma al'umma cewa ga wata al'ada ta Malam Bahaushe da ya manta da ita ko kuma shi ke jin kunyar nuna ma duniya ita. Mu a shirye muke, dukkan al'adun Hausawa namu ne, kuma za mu nuna ma duniya ita ba tare da jin kunya ba, ba tare da kuma cewa al'adu ne waɗanda adda kaskanci ba. Duka al'ada kai suke. Malam Bahaushe, musamman Hausawan ƙasar Nijar, da shike harshen Hausa shine harshen ƙasa na cikin ƙasar Nijar. Yau ɗan uwa Hausawa na ƙasar Nijar, miye kun kai na ganin an kare wannan harshen ko kuma an bunƙasar da wannan harshen a cikin ƙasar Nijar da duniya gabaki ɗaya? Saboda in ana magana Hausa a yanzu, ana magana cewa Hausa ta zagaye duniya, ba wai ƙasar Nijar kawai ko kuma ƙasar Afirka. A'a, mu yau gurinmu, buƙatar mu shine Hausa ta kasance ta mamaye dukkan yaruka na duniya, ba na Afirka kaɗai ba. To me za mu yi na ganin cewa Hausa ta kai wannan matakin da muke buƙata? Dole sai mun hiddo al'adunmu, mu suwaye. Dole sai mun nuna ma duniya cewa yaren mu kuma muna alfahari da shi kasancewa na Hausa, ba wai muna nuna ma duniya cewa yaren mu ƙauyanci ne ba, kamar yadda muke ganin saura suna yi, musamman waɗanda ke cikin gwamnati ko kuma waɗanda suka taka wani mukami ko kuma waɗanda da kuɗi, sai su nuna cewa a'a, Hausa ƙauyanci ne. Alhali mu a namu gani Hausa shine yare wanda a daidai ma ya kasance ka nuna Hausa ita shine yare na bariki, ba na ƙauyanci ba. Kamar yadda muke alfahari da shi, dan shi ne mun ka zo mu nuna muku a yau ranar Hausa ta duniya, 27 da watan 7 na shekarar 2026.
Wata shekara mai zuwa kuma za a yi wannan biki, wata shekara ma za a yi wannan biki. Mutane ganin suke yi yau ranar Hausa ya ne aka yi ba a yi biki ba. Ana shirya gagarumin taro na musamman wanda za a yi ma Hausawa duk inda suke a duniya, kuma za su kalli wannan taron, kuma za a zo muku da abubuwa na al'ajabi da ban mamaki wanda zai tunatar da Bahaushe asalin kai waye. Kenan tunatarwar da za mu yi ma Hausawa, musamman na ɓangaren Najeriya, waɗanda muke ganin gidan sarautunsu wasu ƙabilu sun mallake. Yau Hausawanmu, 'yan uwanmu na ɓangaren Najeriya, gidan masarautunku da kuke ganin wasu ƙabilu sun mallake, za ku iya maido su a cikin sauƙi in kun yi niyya. Me yasa muka ce in kun yi niyya? Kowa ya gani dai akwai wasu ƙabilu waɗanda ba za su taɓa yarda su zauna ƙarƙashin Hausawa ba. Mun gani a Nijar da sauran ƙasashe. To misa yau Bahaushe za ka zauna ƙarƙashin wani sarki wanda ka san da ba Bahaushe ba ne, kuma ku ne Hausawa da yawa? Misali, jihar Kano, Hausawa kaɗai kuna iya ku miliyan 10 a cikin jihar Kano. To da ne za a yi ku zauna ƙarƙashin wata ƙabila wanda ba su ma kai miliyan 2 ba a jihar Kano, kuma su ne ke milka, su ne ke amma kuna ga ku fito na ku jagora na kasancewa Hausawa, ku ce wanda shine sarkin Hausawa na jihar Kano wanda zai jagoranci Hausawa, tunda ƙasar Kano ƙasa ce ta Hausawa da sauran jihohi na Najeriya wanda muke ganin wasu ƙabilu sun yi ma Hausawa, ganin suke sun yi ma Hausawa wayo ko kuma sun yi ma Hausawa wani abu wanda kamar gada suka yi, alhali ba gada suka yi ba. Kenan mu jan hankalin mu na Hausa, duk inda kuke a duniya, duk inda kuka san masarautun ku sun ɓace, za ku iya maido su. Amma ni ku rinka bibiyan mu, akwai shawarwari da za mu iya baku yadda za ku iya maido da masarautun ku ko kuma wani abu naku na tarihi da ya ɓace. Kamar misali, akwai kaya wanda muke ganin sun ɓace na Hausawa, wanda kaya ne na ƴan bori, waɗanda muke ganin wasu ƙabilu sun ɗauki waɗannan kayan sun nuna cewa kayan su ne, alhali kaya ne na Hausawa da ƴan bori. Su ne ke wasan bori ta gargajiya da waɗannan kayan, sai su fiddo waɗannan kayan su nuna ma duniya asalin wasannin su suke yi na ƴan bori. Amma wasu ƙabilu mun sun ɗauki wannan kayan su nuna cewa kaya ne na al'adarsu, alhali ƙarya ne, kaya ne na Hausawa. Bahaushe, Bahaushiya, duk inda kuke a faɗin duniya, muna farin cikin sanar da ku cewa yau rana ce ta Hausawa, yau rana ce ta farin ciki, yau rana ce ta murna, yau rana ce ta godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da nuna mana wagga rana mai ɗumbin tarihi da aka kafa ta da sunan Hausa da Hausawa. Musamman abin farin cikin shine jajircewar magabatanmu, musamman a ƙasar Nijar, na nuna cewa harshen Hausa shine ya kasance harshe na ƙasa, wanda kuma muna kira ga Hausawan, kasancewar ku na 'yan Nijar, mi mun kai ma harshen Hausa a ƙasar Nijar? Da shike gwamnati ya ƙare nashi, gwamnati ya riga ya ƙirƙira harshen Hausa shine harshen ƙasa. To mi Hausawan, mi mun kai ma harshen Hausan a cikin Nijar na ganin cewa ya ƙara tashi sama? Ba dan gwamnati ya fito ya nuna harshen Hausa shine harshe a makarantu ko kuma a cikin gidajen da za a ci gaba da magana da shi a ƙasar Nijar gaba ɗaya, shi kenan buƙata ta biya. A'a, akwai namu gudunmuwa da za mu kawo mu Hausawan na ganin mun ɗaukaka harshen Hausa ya ƙara yin nisa, ya ƙara yin sama, musamman a cikin makarantu, a cikin gidajenmu. Akwai kuma sunaye da al'adu na Hausawa da muke ganin sun ɓace. Misali, akwai kowa sani sunaye ne na Hausawa wari da an kira wani za ka an ce ai Bahaushe ne, saboda me yasa aka gane wurin sunan shi. Amma sai muke ganin yau al'umma Hausa kun ɗauko wani ƙauyanci. Me ya muke cewa ƙauyanci? Duk suna sai a yi dibin cewa ba wai da Larabci aka sa suna ba ƙauyanci ne, alhali wannan ku ne ƙauyawa waɗanda ke ɗauko suna da Larabci suna saka ma ɗiyansu, ku ne ƙauyawa. Yau ko cikin ministokan aka ɗauko aka waro wani sunan, za ka iske an kira Mai Daji ko Mai Gizo ko kuma wani Korau ko kuma wasu sunaye na Hausawa, za ka abin shawa. Ministry ya fito da babbar rigar shi ana kiran shi Mai Daji ko Korau ko sai ka iske abin yana shiga ido kuma yana shiga zuciya. Amma inda za a waro wani ministry ko abu da sunan shi na Larabawa, sai ka yi ibin caka wanda ba ma ɗan Nijar ba ne, kamar ba cikakken ɗan Nijar ko kuma ba cikakken Bahaushe da sauransu, alhali kuma Bahaushe ne. Wannan shine muke son nuna ma Hausawa cewa sunayen ku na gado na da waɗanda aka sani sunayen Hausawan su ne cikakke wayewa. Wannan sunan ka ɗauko shi ka sa ma ɗanka suna na gado shine cikakken wayewa. Yau a duniya muke, mun fita duniya mun gani sunayen Hausawan yadda suke da shawa da birgewa in sun shiga sauran ƙasashe fiye da wanda ya ɗauko suna ya ara kan shi. Hausa da Hausawa, a nan zan bar ku ku yaɗa mana wanga bidiyon na cewa Malam Bahaushe ya tuna da cewa yau rana ce ta Hausa ta duniya, 27.
To wannan kenan. Kun ji kamar dai ɓangaren da zan ɗauka na ƙarshe, bayani da yake ta yi a kan ranar Hausa da kuma su Hausawan kansu. Duk da dai akwai wasu maganganu wanda Suna buƙatan a ce an musu tawili ko an dube su, wanda kasancewar mu Hausawa dole akwai al'adu da wasu ɗabi'u wanda in sun saɓa wa Musulunci dole ne mutum ya nisance su. Domin Musulunci shi ya koyar da ɗabi'a mai kyau, al'adu masu kyau. Da haka mu Hausawa galibi an san ɗabi'unmu da halayenmu da ayyukanmu yana wato bibiyan abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Amma abubuwan da suka shafi maguzanci wanda ba su da alaƙa da addini kuma addini bai ba dama a kansu ba, to dole ne mu haƙura da su, mu watsar da su, ko da akwai waɗanda suke ƙirarin su Hausawa ne ta ɓangaren maguzawa wanda su ba musulmai ba suna aikatawa. To mu da muke alhamdulillah muna da addinin Musulunci dole mu watsar da su. Kuma kamar ta ɓangaren sunaye, koyi da sunayen Larabawa kyawawan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su sun fi mana alkhairi a kan dole mu ce sai mun yi amfani da sunaye wanda suke na Hausa wanda ba su da ma'ana. Amma yin amfani da sunaye na Hausan masu ma'ana ba zai zama laifi ba, amma dai sunaye na Larabawa ɗin wanda yake masu muhimmanci, ai ba wai koyi da Larabawa ya sa hakan ba, koyi da addinin Musulunci, saboda mu ba bayin Larabawa ba ne, ba kuma bayin al'adar Larabawa ba ne. A'a, muna da addini, muna da al'adarmu, amma abin da muke kaucewa shine abin da muke tunanin ya ci karo da wato addininmu na Musulunci wanda ya zo kuma ta hanyar annabi wanda yake Balarabe. Shi kuma annabi nan da ya zo bai nuna cewa dole addinin nan sai na Larabawa ba ne ko kuma su ke da shi ko har suna da wani ta cewa a kan shi sama da wanda ba su ba. A'a, abin da addini ya nuna mana shi ne babu wanda ya fi wani ɗaukaka, babu wanda ya fi cancanta da addini sai wanda ya fi tsoron Allah da aikata abin da addinin ya zo da shi. To wannan shi ne yake sama da kowa a cikin wannan addini. Haka wannan addini bai koya mana wariyar launi ko wariyar fata ba. Da haka duk wanda zai zo da wariyar launi ko wariyar fata saboda addini ko wani abu na wannan, to sai dai a watsa masa da kayansa. Muna muku fatan alkhairi, a nan za mu tsaya. Mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. A mana share, a mana like, mun gode.